Za ji cewar ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta ƙalubalanci yunƙurin sauya matsugunin hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa da kuma wasu ofisoshin babban bankin ƙasa daga Abuja zuwa Lagos. An zaɓi mace ta farko a matsayin shugabar ƙaramar hukuma ƙarƙashin jam'iyyar APC a can jihar Borno. Masu neman takarar kujerar gwamnan jihar Edo a ƙarƙashin jam'iyyar Labour sun nuna rashin amincewarsu da kuɗin na gani ina so har naira miliyan 30 jam'iyyar ta saka masu. Da ƙetare, Ron DeSantis ya janye ƙudurinsa na neman takarar shugabancin Amurka tare da marawa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump baya. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin tushen aiki 10 ga watan Rajab 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 22 kenan ga watan 1 na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta koka kan shirin da gwamnatin tarayya ke yi na sauya matsugunin hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa da kuma wasu rassan ofishin babban bankin ƙasa daga Abuja zuwa Lagos, lamarin da ta bayyana a matsayin wata bita da kulle ga yankin Arewa. Idan ba manta ba, hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa ta bayyana cewar ƙoƙarin kaucewa ɓarnatar da dukiyar gwamnati a tsohon ginin ta da ke Lagos saboda rashin yin amfani da wurin shine dalilin ta na komawa Lagos, yayin da babban bankin ƙasa ya ce yana rage cunkoso na ma'aikata babban ofishinsa da ke Abuja. Sai dai sanarwar da sakataren haɗa labaran ƙungiyar Farfesa Muhammad Babai fitar ya kafa hujja da fitar da wata wasiƙa daga ministan sufurin jiragen sama na ƙasa wanda ke umartar wani kamfani da aka bawa kwangilar gina sashen kai ɗaukin gaggawa da samar da motocin kashe gobara a filin jirgin saman Katsina da cewar ya janye aikin zuwa Lagos a matsayin wata maƙarƙashiya kai tsaye ga yankin arewacin Najeriya. A saboda haka ƙungiyar ta kira gwamnatin tarayya da kuma majalisar dokoki ta ƙasa da su gaggauta taka hukumar burki, wadda ce a maimakon haka kamata ya hukumar su ɗauki matakan magance cunkoson ma'aikata a wurin da suke yanzu. Bugu da ƙari, ta yi gargaɗin janye aikin da aka bayar a filin jirgin saman na Katsina zuwa Lagos, inda ta sake da cewar aikin na jihar Katsina ne. Tunan kuma wasu ƙungiyoyin Arewa biyu ba zaman kansu da ba na siyasa ba sun yi Allah wadai da wasu rahotannin kafafen yaɗa labarai da ke bayyana cewar hukumar EFCC za ta sake dawo da tuhumar take yi wasu tsaffin gwamnonin Arewa. Ƙungiyar mai suna ko kuma ƙungiyar kenan mai suna ta samar da ci gaban dattawan Arewa da kuma ta ƙungiyar ƙwararru ta 'yan Arewa sun bayyana matsayin nasu ne yayin wani taron manema labarai da suka shirya a Kaduna, inda suka bayyana ɗaukar matakin a matsayin wani abin kunya. Sai dai shugaban ƙungiyar Dr. Usman Sani ya yaba shugabancin hukumar EFCC na yanzu tare da nuna ɓacin ransa kan labarin da jaridar Punch ta wallafa, inda ta zayyana suna wasu shugabannin siyasa da kuma su mutane da ake zargi sun tara dukiyar al'umma ba bisa ƙa'ida ba da kuma bin doka. Ya ce abin takaici ne yadda irin waɗannan mutane da suka yi bakin ƙoƙarin su hidimta wa jama'a a matsayin su na tsaffin gwamnoni, inda ya ba da misali da tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle ya kasance cikin jerin mutanen da ake irin wannan zargi kansu. Ta wani ɓangaren kuma, wata ƙungiyar 'yan siyasa nan Kano masu rajin tabbatar da nagarta sun buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da kiraye-kirayen da suka ga wasu matasa da aka ɗauki nauyinsu da ke bayyana kansa a matsayin 'yan jam'iyyar APC, inda suke yin kira da tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kan shugabancin jam'iyyar. Idan ba manta ba, jiya wata ƙungiya da ta bayyana kanta a matsayin matasan jam'iyyar APC a nan Kano sun shirya taron manema labarai tare da yin kira da sauke shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje daga kan kujerarsa saboda gazawar jam'iyyar na samun nasara zaɓen gwamnan Kano. Sai dai a sanarwar da ƙungiyar masu rajin tabbatar da nagarta ta fitar jiya Abuja mai ɗauke da sa hannun Kwamar da Abubakar Indabawa da kuma Musaddiq Wada Waziri, sun ce matasan masu bayyana kansu da sunan jam'iyyar APC ɗaukar nauyinsu aka yi. Ta ce manufarsu shine ɓata shugaban jam'iyyar APC na ƙasa suna, wanda ya samu nasarar sulhunta 'yan jam'iyyar da ba sa ga maciji da juna a jihohin Ondo da Rivers tun bayan ɗarewarsa karagar shugabancin jam'iyyar watanni 7 da suka gabata. To nan ma dai jam'iyyar APC ta yi mai cinye duka zaɓen ƙananan hukumomin jihar Borno guda 27 tare da kansilolin su 312 a zaɓen da aka yana Asabar ɗin da ta gabata.
Shugaban hukumar zaɓe ta jihar Borno, Alhaji Lawan Maina, shi ne ya bayyana haka lokacin da yake sanar da sakamakon zaɓen da aka yi ranar Lahadi. Ya kuma ce za a sanar da lokacin da za a ba da takardun shaidar cin zaɓe ga mutanen nan ba da jimawa ba. A wani ɓangaren kuma, Hajiya Inna Galadima ta zama mace ta farko da aka zaɓa a matsayin shugabar ƙaramar hukumar Jere a can jihar Borno, wanda aka yasa zama ta zama mace ta farko kenan da aka taɓa zaɓa kan wannan matsayi. To gabanin zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamnan jihar Edo da za a ranar 22 ga watan gobe, masu sha'awar yin takarar kujerar ƙarƙashin jam'iyyar Labour su nuna rashin amincewarsu da kuɗin na gani ina so har naira miliyan 30 da jam'iyyar ta saka masu domin siyan fam ɗin yin takara. Ɗaya daga cikin 'yan takarar, wanda ya kasance mai yin sharhi kan harkokin tafiyar da kuɗi a ƙasar Burtaniya, mai suna Dr. Ebe Omorodion, ya faɗa manema labarai cewar sun ƙi amincewa da kuɗin da aka saka, inda za su gwada taro a yau domin tattaunawa kan lamarin. Idan ba manta ba, kwamitin gwada jam'iyyar na ƙasa ƙarƙashin Julius Abure a ranar 16 ga watan da muke ciki sun saka naira miliyan 30 a matsayin kuɗin siyan fam ɗin sha'awar tsayawa takara ta kujerar gwamnan jihar Edo da jam'iyyar ta shirya gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a ranar 21 ga watan Satumbar bana. Kazalika ya tsane mata masu neman takara daga biyan kuɗin. To sai dai Mr. Omorodion ya buƙaci shugabancin jam'iyyar Labour ta ƙasa da ya rage wannan kuɗi. Idan muka bar ɓangaren siyasa kuwa, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ƙwace kwalin ƙwayoyi na tramadol har 5,653 da kuma ɗaurin ƙwayoyin Exxon guda biyar daga hannun wasu mutane uku da ake zargi a nan Kanon Dabo. Bayan hakan dai na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na hukumar Femi Babafemi fitar ranar Lahadi a Abuja. Babafemi ya ce an kama wani mai suna Nura Abdullahi, ɗan shekara 38 a duniya, da kuma Tahir Muhammad Muktar, ɗan shekara 42 a unguwar Bacirawa da ke nan Kano, ɗauke da kwalin ƙwayar tramadol 5,400 da ɗoriya a ranar 14 ga watan nan na Janairu. Ya ce an kuma kama Yusuf Umar mai shekara 50 a unguwar Gadar Tamburawa da ke nan jihar Kano kenan a ranar 13 ga watan Janairu ɗauke da ƙwayoyin Exol. Wata motar fasinja ta tashi daga nan Kano zuwa Makurdi da ke jihar Benue ta yi haɗari a mahaɗar titi ta Tabon Sani da ke tashar Yari kusa da babbar hanyar Zaria zuwa Kano. Hadarin da ya faru ne da ƙarfe 11 da mintuna 20 na safiyar jiya, inda ya sanadin mutuwar mutane 16 tare da jikkata wasu guda huɗu. A wata sanarwa da kwamandan hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Kabir na Dabo, ya fitar, ya ce gudun wuce sa'a shi ne ya haddasa mai motar kenan ya rasa, shi ne ya sa motar ta ƙwace direbanta tare da dukan wani rami. Tuna kuma hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ne ta buƙaci ko kuma ta gargaɗi jami'o'i kenan da su guji yin abubuwan da bai kamata ba wajen samar da guraben karatu ga ɗalibai. Muƙaddashin sakataren hukumar Chris Mai Yaƙi shi ne wannan gargaɗi ranar Lahadi lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ya ce matuƙar aka samu jami'o'i da ɗaukar irin wannan mataki, za a ɗauki matakin ladabtarwa a kansu. Ƙarfe 6 da mintuna 9 a Zamfara da kuma Kaduna a tarayyar Najeriya. Barka da dawowa daga sashin talla, kuma labaran barka da su ba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo. Za ku iya yin tsokaci kan labaran na dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To daga ƙetare, gwamnan jihar Florida ta ƙasar Amurka Ron DeSantis ya janye ƙudurinsa ya neman takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da za a gudanar a bana, inda ya nuna goyon bayansa ga tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a zaɓen na baya da za a yi. Ya fice daga cikin masu neman takarar da gabanin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican da za a New Hampshire. An taɓa ɗaukar Mr. DeSantis a matsayin ɗan takara mafi girma a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar, amma ranar Lahadi ya ce a janye muradin nasa. Yanzu haka dai takara Nikki Haley ita ce kaɗai ta rage a matsayin mai kalubalantar Trump a jam'iyyar ta Republican, inda ta bayyana cewa ta kaɗai ce za ta iya doke shugaban Amurka Joe Biden a zaɓen na bana. Tarayya ta ce tana dakon sakamakon bincike da ake gudanarwa kan fashewar wani abu da ta faru a birnin Badin na jihar Oyo domin ɗaukar mataki na gaba. Ministan ma'adanai Dele Alake shi ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da hadimin sa ɓangaren yaɗa labarai Shegun Tomori ya fita ranar Lahadi a Abuja. Ya ce binciken da ake gudanarwa zai taimaka wajen gano abin da ya haddasa fashewar abin tare da baiwa gwamnatin tarayya shawara kan matakin da ya dace ta ɗauka. Sanarwar ta ce an tura ƙwararrun jami'an ma'aikatar a ɓangaren ma'adanai domin yin aiki tare da sauran jami'an tsaro.
Afirka ta Kudu ta lallasa Namibia da ci 4-0 gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana yanzu haka. Rashin nasarar da ƙungiyar ta baya hannun Mali kwanaki 5 da suka gabata, jiya dai ƙungiyar tasu ta Bafana Bafana ta samu nasara a wasan, inda ɗan wasa Themba Zwane ya ci kwallaye biyu. Dan wasa Thapelo Maseko kuwa ya ƙara zira ƙwallo bayan dawa daga hutun rabin lokaci, wanda hakan ya ƙara bawa ƙasar Afirka ta Kudu nasara. Mali ta ci gaba da zama a saman teburi da maki 4, yayin da ƙasar Afirka ta Kudu da kuma Namibia ke da maki 3-3 kowannensu, sai ƙasar Tunisia ke da maki 1 gabanin.